Ku danna subscribe sannan ku yi mana share don sauran 'yan uwa su amfana.
Allah ya ƙara mana son manzon Allah. To za mu shiga babi na gaba, ko in ce fasali na gaba. Hal marra annabiyya yakunu afdalu min ghairihi? Shin wanda ya yi ru'ya da annabi, shin ya fi wanda bai yi ru'ya da annabi ba? Kai idan ka yi ru'ya da manzon Allah, to shin wanda bai yi mafarkin annabi ba ka fi shi daraja kenan, ka fi shi makami? To za mu karanta yanzu mu ji bayanin da ya ƙunshi wannan yanzu. Ru'uyan nabiyyi a'zamur ru'a wa min afdalil minani alal insani ra'i, wala yakunu khairu hadhihi ar-ru'ya wa barakatuha khassina bir-ra'i, khassaini bir-ra'i, bal innahuma yashmulani ahla ar-ra'i wa jama'atal muslimin. Wannan ma babban albishir ne. Ru'ya da manzon Allah yana cikin manya-manyan alheri, yana cikin manya-manyan kyauta da Allah yake yi wa ɗan adam. Kuma kar ka zaci ru'uyan annabi da Allah yake yi wa mumine ranar alkiyama ganin manzon Allah ido da ido. Kun san ganin annabi ido da ido ya fi aljanna ma? Ka gan shi ido da ido ya ma fi aljanna. Ba wai ana maganan wani ni'ima ba ne. A aljanna ma dan a gan shi ake shiga aljanna. In babu shi a aljanna, babu yadda za a yi da aljanna, ba za a shiga aljannan ba ma. Shi ɗin shi ne aljanna. Walau laltizazun fil jinani bi nurihi lama hanna nahwal khuldi kullu mubassari. In ba dan a aljanna shi tasbiti aw tabshiri aw tahziri aw al ikhraj min azimmatin waqa'a fiha hadha ar-ra'i. To mu ji wannan da kyau. Sai dai wanda ya mafarkin annabi yana da babban falala, yana da babban matsayi, ya samu babban alkhairi. Amma ganin manzan Allah baya nufin in ka yi ru'ya da annabi a mafarki baya nufin kafi kowa daraja ko kafi matsayi ko kafi girma a gurin Allah. Ba haka ba. Annabi baya so ka fifita ranka akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka yawaita yi masa salati da sallama, ka yawaita kwanciya cikin tsarki, ka yawaita cin halal, ka yawaita abokantaka da mutanen kirki. Wallahi in kana wannan, Allah zai baka wannan alkhairin.